إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine karatu na biyu a yau, 15 ga watan Zulqa'ada shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yayi daidai da 14 ga watan 6 shekara 2022. Da izinin Allah yau za mu yi khatima akan karatun wannan littafi na al'urjuzatul mi'iyya fi zikri hali ashrafil bariyya na babban malami Ali bin Ali bin Muhammad ibn Abil Izzi al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Wa alaikum salam. Idan yan uwa ba su manta ba, karatun ɗazu mun kai ƙarshe rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da suka faru bayan rasuwansa sallallahu alaihi wasallam, daga ciki akwai mai likafani, mun ji shi, kuma sannan mun ji bayanin yanayin kabarin da aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mana gari. Sannan abubuwan da ke gaba daga ciki shine bayan an gama wannan, cikin abubuwan da suka biyo baya akwai ɗaimuwa da aka samu ko ɗimaucewa na al'umma. Daga cikin wanda ya ɗimauce akwai Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yake ganin cewa duk wanda ya ce an manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu, to sai ya sare kansa da takobi. Ya ce sai ya sare kansa da takobi saboda shi a ganinsa manzo Allah sallallahu alaihi bai rasu ba, kawai ya je karɓo saƙo ne kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya je karɓo saƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ya je Allah ya masa magana, Yahudawa suna ji kuma suka karyata shi. Da ƙarshe Abubakar Siddiq ya zo ya warware wannan matsala. To bayan wannan abubuwan da suka faru shine sanya shugaba, wanda kuma insha Allah wannan za a ji shi idan Allah ya kai mu lokacin da mu karanta littafin Al-Awasim min Al-Qawasim, da za a ji abubuwan da khatima akan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suka dan faru za mu dan ji su kadan a cikin Al-Awasim min Al-Qawasim. Sannan a ji ya zama shugaba, shine Abubakar Siddiq, sannan Umar, sannan Uthman, sannan Ali radiyallahu anhu ajma'in. Amma raddi ga Sayyid Qutb, yana ganin cewa shi shugabancin nan waɗannan guda uku dai kan alhamdulillah, amma Uthman radiyallahu anhu yana ganin ba shugaba ba ne, ba khalifa ba ne, saboda yana cewa wai kanat khilafatul Usman fajwa baina khilafatu Umar wa Ali, wai kawai wata fatara ce na ka samu kawai kaman ba wani shugabanci wanda ya dace. An fahimta? Duk za mu ji raddi a kan shi in Allah ya da mun zo za mu karanto maganar shi kai tsaye in Allah ya da.
Saboda mai raddi ga 'yan sururiya da 'yan kutubiya irin su wancan na Bauchi. Allah ya kiyaye. Wannan Kalimullah, wannan cikin mahaukatan sururiya. Allah ya kiyaye, domin mutum babu ilimi yana abubuwa, kaga zai hauka da yawa. Allah ya raba mu da shi, shi ma Allah ya shirye shi. To al-khatima ya ce wa tammatil urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya, salla alaihi rabbi wa ala ashabihi wa alihi wa man tala. Yace wa tammat urjuzatul mi'iyya, ita wannan urjuza wannan take mi'iyya nisbatu ila bahri ar-rajs, ma'ana idan aka ce urjuza nisba ne zuwa ga bahar ar-rajs, ma'ana magana ne dai akan abin da shafi ilimin auna awo na waƙa, yasa kira da suna urjuza. Almi'iyya kuma shine zance na abin da shafi adadin baitin kenan, baitin guda dubu ai guda 100 ne, isa kira ta da urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya, a cikin ambatan halin mafi alkhairin halitta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salla alaihi Allahu rabbi wa ala, ya Allah mahalicina makagina, kai salati a gare shi, wa ala ashabihi, kuma kai salati ga sahabbansa, wa alihi da alayensa, wa mantala da dukkan wanda ya biyo bayansu. Mun ji hadisi da mana cewa ne wa man tala wa man tabi'ahum bi ihsani, ko ce malamai suna faɗi a cikin muqaddima ko da wanda suka bi su da kyautatawa. Mun fahimta? To kaga faɗansa da yake cewa fi hali zikri ashrafil bariya, a cikin halin ambaton mafi alkhairin halitta. Yasa muka nace dalilin da yasa nace za mu bar maganan falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun zo khatima. Mun fahimta? Saboda sai mu yi sharhi akan maganan shi babban malamin namu akan wannan qadiyya din. Sai ya ce salla alaihi Allahu rabbi wa ala ashabihi, ce wanda ya ashabihi kaga sahabbai gaba ɗaya. Mun fahimta? Sahabbai gaba ɗaya, wa alihi da alayensa, mutanen gidansa kenan, sahabbansa, abin nan matansa sun shiga ciki, sannan dukkan wani wanda ke da abin nan wanda aka suna daga cikin wanda aka haramta masu cin sadaka duk sun shiga ciki, wa mantala da dukkan wanda ya biyo addini irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa cikin waɗanda suka shiga cikin firqa annajiya, duka sun shiga cikin wani addu'a din. Saboda me? Ai an ce wa mantala, ma'ana wanda ya bi hanyar su kenan. Saboda ai Allah ya faɗi wa man shaqiqa rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga wa man tala ay tala sabilahum kenan. In bai bi hanyar su ba bai shiga ciki ba. Mun fahimci wannan? Daga ciki babu dan shi'a. Abu dan shi'a shi yana ganin zagi waɗannan shine addini, sai yan kaɗan daga cikin su shine kawai dan shi'a ya ware. Kaga shi kuma Allah ya ce walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga addu'a ne kadai mutum zai iya yi ya zamo abu ko ya zamo dan uwa na sahabbai. Amma in ya zama mummuna addu'a yake yi kamar da khawarija suke kafirta wasu daga cikin sahabbai, kaga bai shiga ciki ba. Kamar dan shi'a shi ma da ke ganin zagin su ma addini ne, bai shiga ciki ba. Kamar yan qutubiyya, an fahimta, saboda sun bi wanda ya zagi sahabbai, ya zagi sahabbai, ya zagi Annabi Musa. Wani ma abin da nake ji ban da irin jin shi ba, ko ya zagi wane ne cikin annabawa, to shi ban ma taɓa jin shi ba, ban taɓa karanta shi ba, na ji wani malami na faɗi. An fahimta? Kaga sai da kutub bala'i ne, kaga shi ma bai shiga ciki ba. Saboda wanda ya ci mutuncin sahabi ɗaya a cikin sahabbai, ba ma sahabi ba, ya ci mutuncin annabi, saboda ai ba za mu kawo maganan sahabbai ba kafin sai mun fara maganan annabawa. Ya ci Annabi Musa mutum ne mai kabilanci.
An fahimta? Ya zo kwatankwacin wannan yi ma Usman bin Affan shi ma. Mun fahimta? To kaga mutum ne wanda yake me? Mutum ne wanda yake Allah da ya kiyaye. Mun fahimta? Allah da ya kiyaye. Amma wannan dai kan ya fara cikin yan matsala kan. To wannan shine ƙarshen wannan manzuma din. Insha Allah yanzu za mu shiga abin rufe wannan khatima din da izinin Allah. Kamar yadda muka ce za mu karanto falalansa wanda Alƙur'ani Allah ya ambata kuma suka zuwa cikin hadisai, insha Allah a taƙaice in Allah yarda, saboda in muka ce za mu karanta mafi yawa duka daga cikin, to ba zai ma ƙara zama wani sabon darasi nan gaba. To daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ciki akwai sunayensa. Malaman tarihi in sun zo suna ambata sunayensa. Amma tunda urjuza takaitacciya ce, yasa wasu abubuwan ba za ta kunshe su ba. Mun fahimta? Ba za ta kunshe su ba. Daga ciki akwai sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin hadisi kamar yadda zan karanta wannan kai tsaye daga Muwatta na Imam Malik, babi na ƙarshe, babi na ƙarshe na Muwatta ko ya ce babu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya buɗe kitabu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce babu asma'in nabi sallallahu alaihi wasallam, babi da zai magana akan sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce haddathani Malikun an ibn Shihabin an Muhammad bin Jubair bin Mut'im anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li khamsu aw li khamsatu asma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammadun, ni ne Muhammad. Wa sa mai wannan suna? Kakansa Abdul Muttalib. Lokacin aka haife shi ya je Ka'aba da shi, ya ce ya Allah, mun sami kyauta, mun sami baiwa da kai mana na ɗa, na sa mai suna Muhammad. An fahimta? Sai ce wa ana Ahmad, kuma ni ne Ahmad. Wa ana al-mahi, kuma ni ne mahi, alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, wanda da ni ne Allah zai gusar da kafirci. Wa alaikum salam. Wa ana al-hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, kuma ni ne Hashir wanda za a tada mutane akan kafana, ma'ana sai ya tashi ran tashar kiyama ya miƙe, sannan su mutane za su tashi daga bayansa. Wa ana al-aqib, kuma ni ne al-aqib, ma'ana al-aqib ba kawo ba. Wa ana al-aqib, ni ne al-aqib. Al-aqib shine wanda daga shi babu wani annabi, wanda sunayensa ne. Littafin da tafi shahara wanda na fi sani dai, wanda na taɓa karantawa, wanda ta shahara sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, shine littafin Ibn Qayyim Jawziyya Zadul Ma'ad. Ya kawo sunaye masu yawa, amma da wani kai saɓani da ya kawo. Mun fahimta? To rashin abin nan tunanin bai zo mu mahirin shigo masallaci da mun karanta daga can kai tsaye kawai. An fahimta? Amma insha Allah nan ma yana da shi a waya, to amma buɗo shi ne shine ban kiyaye wani shafi ne za mu samu abin nan ba, da wani mujalladi ne ba. Mun fahimta? To wannan a taƙaice kenan yana daga cikin abin da malamai suke ambatawa sunayensa. Kaga ba an haifi an magana haihuwarsa, sai maganar sunayensa ko sannan magana yadda renon shi gabata kamar yadda muka ce. To haka ya kamata ya zamo, saboda daga haihuwa sai maganar suna, ya sunan shi yake. To yadda muka ji yanzu sunayen ga sunan ko mun ambato su guda biyar. Ma Larabawa, a wajen Larabawa idan abu na da falala masu yawa, yana da amfani da yawa, yana zamowa da suna da yawa. Ko idan abu kuma na da cutarwa da yawa ko tsoratarwa da yawa, shi ma zai suna da yawa, saboda duk yadda aka ambace shi za a gane cewa shi ne ake nufi. Mun fahimta? Kamar daga ciki kamar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka aiko, muka faɗo sunan shi kai, muka ambato sunansa a nan, mun ji mene sunayensa har guda biyar. Mun fahimta? Yawwa.
Wasu sun sa al-Mustafa ciki, amma wasu malamai suna ganin al-Mustafa baya daga cikin sunayen manzo Allah. Sai dai menene siffa ne na shi, saboda Allah ya zaɓe shi ya zamo me, ya zamo zaɓaɓɓensa wanda ya aiko zuwa ga mutane. Mun fahimta sifa ne. Fahimna hada da kuma Muhtar da sauransu, amma sunayensa suna da yawa. Ƙur'ani ma ya ambata wasu wanda za mu takaitu da wannan ne insha Allah. Na'am. Sai magana akan falala na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma na zaɓi littafin Bagawi, insha Allah a cikinsa za mu karanto littafin Imamun Bagawi. Abin da ya sa na zaɓe shi saboda littafi ne wanda ya tattaro hadisai masu yawa. Za ka iya samu abin da ke cikin Bukhari a nan, cikin Muslim ma za ka iya samu abin da ke ciki a nan. Mun fahimta? Sannan ma abin da shafi Tirmizi, Abu Dawud, Nasa'i da waye duka za ka iya samu hadisan duka ya zo da su a nan gurin. Za mu karanta wasu abu daga ciki saboda babin yana da faɗi, ko mu ce kitabi yana da faɗi. Wannan babin, wannan rubutu ya yi ƙanana da yawa wai. To Imam Bagawi ya buɗe babu ya ce babu fada'il sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Mun fahimta? Wa shama'ilihi, da kuma shama'il shine siffofinsa. Mana a nan zai karanto mana falaloli na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kuma ambato mana shama'il na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma za mu takaitu da falalan saboda insha Allah shi ma littafi na Shama'il Muhammadiyya na Tirmidhi yana daga cikin abin da ke fuskantar mu nan gaba in Allah yadda. Mun fahimta? Saboda ka san siffofin manzan Allah da yanayin halayensa, zamantakewansa, za ka yi koyi da shi ko? Sai mu ɗauki littafin mukhassis ala hada insha Allah, shine littafin za mu ɗauka, shine na Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. To za mu dinga yanke isnadin saboda mu sami sauƙin abin nan ko mu sami sauƙin karantawa da sauri. To da farko ya fara da nasabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma yana daga cikin abin da ake ambatawa a cikin tarihi, kuma shi ma ya ambato mana a cikin sharhi ne dai kawai ba mu sashi a ciki ba, amma ya ce a ok ba shine kawo wancan Aminin Muwafiqi, amma shi da ya ce da ya ambaci babansa ne kawai ko ya kuma ambaci kakansa, da ya zo maganin cewa wa qablahu hainu abihi hana, kaga babansa Abdullahi. To shi ma dai za mu ce ba ambata kai tsaye tunda ba magana nasaba ya kai tsaye ba. To za mu karanto shi a nan, shi ma daga cikin abin da ya kamata ambato. Da ya ce huwa Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim ibn Abdul Munafi bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b ibn Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'adin bin Adnan. Sai ce wala yasihhu hifzun nasabi fawqa Adnan. Ma'ana wannan da ya ambato yanzu shine ingantacce a cikin nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga nan da muka ji huwa Muhammad bin Abdullahi zuwa nan, shi ma daga cikin abin da za mu haddace in Allah ya yarda. Mun fahimta? Yana daga cikin abin da za mu fitar na wannan littafin na Imam Bagawi sai mu sashi. Yasa na da matuƙar muhimmanci wannan littafin, ya tattara abubuwa da yawa. Sharhu Suna na Bagawi yana matuƙar muhimmanci sosai. Mun fahimta? To wannan shine nasaba din. Yace to baya halatta haddace wani abin da ya wuce sama da wannan, sama da Adnan. Mun fahimta? Yace wa Quraishun hum Auladun Nadar, su Quraishawa su ne ƴaƴan Nadar bin Kinana. Tafarraqu fil bilad, sun bambanta wajen garuruwa. Wa jama'ahum Qusay bin Kilab, sai Qusay bin Kilabin sai me ya haɗa su fi Makka, a Makka. Wa sami'u wa summu Quraishan, an kira su suna Quraisha li annahu qarashahum ay jama'ahum, saboda ya tattara su. Walakinna Kinana waladun siwa an-Nadar, wa hum la yasammuna Quraishan li'annahum lam yaqrashu. Ma'ana su ɓangaren Kinana ba kiransu da Quraishawa saboda ne ba ta tara su ba, ba su wasu ba da ce an tara su ne ko saboda haka ba kira su suna Quraishawa. Kai asalin sunan Quraishawa yanda Imam Bagawi yake nuna mana cewa Qusayyi shine tara su a ina wuri ɗaya, shi sa kira su suna Quraish. Muna tare jama'a? Yawwa, muna tare? Na'am. Yace qala Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, suratul Ahzab. Ma'ana yana son nuna mana cewa annabin Allah ne da wahayin Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani. Kuma inda ya zama annabin Allah, kaga ya zama mai kenan, ya zama daraja babba, saboda annabawa suke daraja kololuwa. Su ma din Allah ya ce wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd, hakika mun fifita wasu annabawan akan wasu. To za mu ji waye sama duka gaba ɗaya. Mun fahimta insha Allah. To can da Allah ke cewa qauluhu ta'ala walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah, sai ka wannan walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, sai dai shi annabin Allah ne. Kaga sai Allah ya kira shi mai da suna rasulullah, manzan Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakon annabawa. Kaga shine da ƙarshen su, na ƙarshen su kuma mafificin su. Mun fahimta? Kaga can ya ce ya ayyuhan nabiyyu, kaga annabi ne. Nan kuma ya ce me walakin rasulullah, kaga an manzan Allah ne kenan. Saboda kaga a cikin annabawa manzo ya fi daraja. Mun fahimta? Manzo ya fi daraja saboda shi ya zo da sabuwar shari'a ne, ba yana jaddada shari'a wani annabi ba ne ko wani manzo ba. Fa inna hada jama'a, bambanci tsakanin manzo da annabi mun sha bayani ko? Me bambanci tsakani? Waye ne manzo?
Shi ne wanda ya zo da sabon shari'a.
Wanda za mu zo da sabuwar shari'a. Annabi fa?
Wanda ya zo ya ƙara jaddada abin da manzo
Abinda manzo zo da shi, amma ba a ce ba tare da faɗin da suke cewa ba umurce shi da isar da saƙon zuwa ga mutane ba. Mun fahimta? Wannan shi ne ta'arifin da yi. Saboda sun ce wai huwa rajulun aqilun balighun ko wa zakarun balighun amarahu Allah Allahu ilaihi bi shari'a. Sai suka ce walam ya'murhu bi tablighihi lin-nas. Wai wannan shine annabi. Nasir Albani rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan kuskure ne wajen ta'arifi, saboda har malamai ma wajibi ne sai sai saƙon Allah, to bale kuma wannan yake annabi. Mun fahimta? Malamai ma wajibi ne sai sai saƙon Allah in sun sani. Mun fahimta? Allah ya ji kansa da rahama. Saboda haka kaga manzo ne, annabi ne manzo. Kaga kullu rasulun nabiyyun wa laysa kullu nabiyyun rasulun. Fahimna hada? Na'am. Kuma cika makon su. Wa qala jalla dhikruhu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aiko ka ba face mai rahama ne ga talakawa. Ma'ana zuwan manzara kawai rahama ne gaba ɗaya ga talikai, rahama ne ga talikai gaba ɗaya, da mutanen da aljanun da dabbobin da ciyayi ma gaba ɗaya rahama ne a gare su. Saboda shi azzalimi idan ya tashi yin zalunci, ka kasha cewa kai kaɗai zai zalunta, da dabbobinka da ciyayi ma suke gefen ka, shi zai ci duka, zai halaka da su ne ba ruwan saboda amma huta. Ka dai ganin bam take ko idan an je mutum kai kaɗai take kashewa, haccin naka za ta iya kashewa ko za ta kashe ba, kuma za ta kashe ma, sai dai mata wado inda abin yake ba. Mun fahimta? To shi rahama ne, aiko shi rahama ne ga talikai gaba ɗaya. Wa alaikum salam. To sai fara koro hadisai. Ya ce haddathana Wathiq bin al-Ashqa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha astafa Kinanata. Yace lallai Allah ya zabi bani Kinana min bani Isma'il, daga cikin ƴaƴan Isma'il.
Wasfafa min bani Kinana Quraishan, sai zaɓi Quraishawa, ma'ana ya fifita su a cikin bani Kinana, sai zamo ƴaƴan bani Kinana gaba ɗaya Quraisha sun fi su daraja, kamar yadda ƴaƴan Isma'il kuma Kinana sun fi mai daraja. Sai ce wasfafa min Quraishin bani Hashim, sai zaɓi bani Hashim, su kuma cikin Quraisha su ne sama. Mun fahimta? Wasfafani min bani Hashim, min bani Hashim, ni kuma sai zaɓe daga cikin bani Hashim, ni ne kuma sama wajen daraja. Muna tare? Kaga wannan hadisin sahihun, akhrajahu Muslim. Mun fahimci wannan? Na'am. Sai hadisi na gaba ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bu'ithtu min khairi quruni, ya ce an aiko ni daga mai mafi alkhairin zamanna bani Adam, ma'ana cikin mafi alkhairin zamanin bani Adam, karnin fa karnin, ma'ana su yan Adam zamani zamani ne, hatta bu'ithtu min alqarni alladhi kuntu minhu, ha aka aiko ni zuwa ga wannan zamanin da nake ciki. Ma'ana wannan zamani shine mafificin zamani. Tunda wannan zamani shine mafificin zamani, to ya kamata aiko annabi da kuma ba shine mafifici ba? A'a, ya kamata annabi ya zama shine mafifici. Mun fahimci wannan? Saboda haka kaga shi ya aiko shi cikin mafifitan zamani, saboda haka kuma yana daga cikin me mafifita kenan. Muna tare jama'a? Yawwa. Sai wani hadisi na Abu Hurairah har yanzu ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min nabiyyin min al-anbiya'i illa wa qad u'tiya min al-ayati. Yace babu wani annabi daga cikin annabawa face sai an bashi wasu abubuwa daga cikin ayoyi, ma'ana mu'jizoji kenan. Ma amana ala mithlihi al-bashar, wanda ma amana ala mithlihi al-bashar, ma amana ala mithlihi albashar, ma'ana babu wani annabi daga cikin annabawa face sai an bashi mu'jizoji wanda ba a ba wanda daga cikin mutane ba. Wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan, ni kuma a cikin da aka bani, cikin ayoyin da aka bani shine mai wahayi ko auhahu Allahu ilayya, wanda Allah yayi wahayin zuwa gare ni. Fa arju an akuna aktharuhum tabi'a, ina fatan Allah ya sa in zamo ni ne mafi wanda ya fi su yawan mabiya yau kiyama, ran tashar kiyama. Mana yana fatan cewa me shi ne zai sami fifikon yawan jama'an da za su bi shi ran tashar kiyama. Kaga kenan wanda ya sami yawan mutanen da suka bi shi, kaga aikin shi yafi me, ya fi yaɗuwa kenan. Kaga shi ma daraja ce wanda zai nuna maka cewa lallai manzon sallallahu ya fi su me, ya fi su daraja kenan. Duk da cewa wannan iko Allah ne, ya ga dama ya ba mutum dama mutane su karɓi abin nan da'awarsa ko, amma duk da haka dai in an karɓa din kuma menene wani daraja ne shi ma dai har yanzu. Mun fahimta? Na'am. Sai wani hadisi har wa yau an Jabir da suka ce haddathana Jabir bin Abdullahi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa guda biyar wanda ba a ba wani annabi wanda ke kafin ni ba. Kaga wata daraja ta shi kenan ko? Yace nusurtu bir ru'bi, wannan mun karanta shi a cikin Umda ko? An taimake ni da tsoratarwa masirata shahrin, tun tafiyan wata ɗaya. Ma'ana idan manzon sallallahu alaihi yana nan misali, to zai tashi daga nan yayi tafiyan wata ɗaya tunkare wasu kafirin suke can, wanda zai tafiyan wata ɗaya zai riske su. To tun yana nan za su tsoro su bar garin su. Mun fahimta? Wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tuhura, kuma an sanya man ƙasa wurin sallah da kuma wurin tsarki. Ma'ana ƙasa ko ina take, ko ina ne mutum zai iya sallah kenan. Shi kuma tsarki shine taimama kenan. Fa ayyuma rajulin min ummati, ya ce dukkan wani mutum daga cikin al'ummata adrakathu salatu, sallah ta riske sa, falyusalli, to ya sallace ta. Ma'ana duk inda kake kawai ba matsala, ba sai kana cikin masallaci ba. Wa uhillat liyal maganim, kuma an halatta man mai ganimomi, mun ji a karatunmu da ya wuce ko. Walam tuhilla li ahadin qabli, bata halattu ga wani da kafin wani ke kafin ni ba. Ana bawan bayan suka yi yaƙi aka yi nasara kan kafirai, za a tara ganiman kawai, wuta da daga sama Allah da aiko ta kawai ta zo ta cinye wannan ganiman gaba ɗaya. Idan aka gama tarawa, annabin Allah zai shiru. Idan ba ga wuta ta wuta ci wannan ganiman ba, Ya nuna cewa akwai wanda ya ɗauki wani abu. Zai yi kuwa duk wanda ya ɗauki wani abu ya zo ya saka shi. Saboda haka ana sawa a ci ba a ci. Amma shi manzon sallallahu ya kace min ya raba kawai da shi da wani ɗansa, ko ba ka ba? Sura za mu karanto. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi wal rasuli wa lidhil qurba, har zuwa ƙarshe ko? Sannan kuma
Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in.
Barakallahu fi wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul, har zuwa ƙarshe. Kaga duk wannan ayoyin suke magana kan me? Mu tun daga ganima hal fai'u duka halas ne ga annabin Allah da mutanansa sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? To duka waɗannan abubuwa ne wanda aka fifita manzan Allah fiye da sauran annabawan da suke kafin shi. Mun fahimta? Na'am. Yace wa utitu shafa'a, sannan kuma an bani ceto, shafa'atul uzma yake nufi. Shafa'atul uzma, saboda sauran annabawa ma za su yi ceto, sai dai shafa'atul uzma shi kadai ne. Shine wanda hadisi ne tabbata cewa bayan mutane sun fada cikin matsala ran tashar kiyama, ana cikin kunci, za a je wajen Annabi Adam a ce nemi ceto, ya ce ba shi ke da shi ba, ya ba da uzuri ko? A je wajen Annabi Nuh, shi ma ya ba da uzuri. A je wajen Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, wajen Annabi Musa ya ba da uzuri, wajen Annabi Isa shi ma ya ba da uzuri. Sai an zo wajen manzon sa ne ce ana laha, ana laha, ni ke da ita, ni ke da ita. To kaga wannan fifiko ne wanda kaga dukkan annabawa sun ba da uzurin cewa ba su suka cancanci wannan ba. Wa cancanta shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sai aka ambaci ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul su ne wa? Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunan kenan biyar. An fahimta? Malamai suka ce yadda ake jera su a wajen fifiko, mafificin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafificin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuh. An fahimta? Haka ake jera su. Saboda kaga Annabi Ibrahim Khalilullah ne, shi ma Annabi Muhammad Khalilullah ne. Kaga ga Khalil ga Khalil, to wai mafifici cikin Khalilawan su ma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun fahimta? Yawa. Sannan sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, sai Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Mun fahimta? Yawa. To saboda haka kaga shafa'atul uzma yake nufi wannan. Hatta khawarijawa wanda suka ce ba su yarda da ceto ba, su ma sun yarda da wannan ceton. Khawarijawa ba sai da wannan ceton, sauran ceton ba su yarda ba, saboda wannan ai ceto ne wanda za a yi dan aljanna shiga aljanna, dan wuta shiga wuta. To su na ba su yarda da ita ba, shine wanda ya shiga wuta komai imanin shi, in ya shiga wuta to kawai har abada ba zai fita ba. A wajen wa? Khawarijawa. Muna tare? Khawarijawa su wannan shine ba su yarda da shi ba. Allah ya kiyaye. Wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khasatan, kuma annabawan baya sun kasance ana aiko zuwa ga mutanen su ne kadai a keɓe a keɓe. Shi ba ce ke. Wa bu'ithu ila nasi amma, ni kuma an aiko ni zuwa ga mutane gaba ɗaya, duk mutane gaba ɗaya, tun daga Larabawa da Ajamawan gaba ɗaya, duk an aiko su zuwa gare su. Kaga raddi ga maganan wa wani Bayahudi da ya ce annabin Larabawa ne kawai. Tun kafin haifi Bayahudan, Turawa nawa suka yi imani? Amma saboda son zuciya, tun zamanin sahabbai Turawa suka yi imani, tun zamanin sahabbai wasu Turawa suka yi imani. Mun fahimta? A ina? A Spain. Hatta koma Andalus, wata cibiya ce mai ƙarfi a musulunci, wata cibiya ce mai ƙarfi a musulunci, Spain kenan ko? Amma ba Yahudi yanzu zai ce maka waye balaraben abanan balarabe ne kuma annabi ne da gaske, amma dai annabin wa? Larabawa kawai. Kaga wannan raddi ne gare shi ko? Saboda haka wannan hadisin akhrajahu Muslim, Imam Muslim fitar da shi. Akwai sharhin da Imam Bagawi yake, muna tsallake su saboda wajen fasaran kan muna hadawa ne sai mu tafi tare. Mun fahimta? Sai wani hadisi na gaba ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fuddiltu ala al-anbiya'i. Kaga kai tsaye kenan ko? Yace an fifita ni akan annabawa.
Bisitti, da abubuwa guda nawa? Guda shida. Utitu jawami'il kalim, an bani jawami'il kalim, shine magana ɗan kaɗan zai yi amma ma'anoninta masu ɗimbin yawa. Mun fahimta? Wa nusirtu bir ru'bi, wannan mun fasara shi dazun. Wa uhillat lil ghanaim, mun fasara shi dazun. Wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tuhura, mun fasara. Wa ursiltu ila al khalqi kafa, dazu mun fasara shi amma ba da wannan kalmar ba ko? Can ya ce wa bi'ithu ila nasi ama, to suna ya ce me an aiko ni zuwa ga halitta gaba ɗaya. Kaga nan aljanu ma shigo kenan. Mun fahimta? Wa khutima biyan nubuwa ko nabiyun, kuma aka cika annabtaka da ni. Wani abubuwa na aka cikin fifiko da Allah fifita shi daga kan annabawa. Kaga faɗin kawai cewa fuddiltu, shikenan an gama ko? Shine mafifici. Kaga maganan malam ko? Wa tammatil urjuzatul mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya, gashi nan nasi karara ko? Kaga ba mu da kwankwanto. Dama ba kwankwanto ke ba, amma dai mun yi muna kawo ne saboda ya nuna cewa me abin da malam ya faɗi ba ƙarya. Mun fahimta? Ba ƙarya. Muna tare? Na'am. Sai wani hadisi na Abu Hurairah har yanzu ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce nusirtu bi ru'bi wa utitu jawami'il kalimi wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tuhura wa baina ana na'imun utitu bi mafatihu khaza'inil ard. Yace wani lokaci, domin mun fasara baya, wani lokaci ina bacci sai aka zo man da mabudai na taskokin ƙasa. Mun fahimta? Yace fatullat bi fi yadi, sai aka sanya su a hannuna. To wannan bar mu ji abin da Imam Bagawi zai faɗi a kansa insha Allah. Ce wanda ya utitu mafatihul khaza'in al-ard fa tullat fi yadi, ya ce yahtamilu an yakuna hadha isharatun ila ma futiha li ummatihi wa junudihi min al-khaza'in. Yace wannan zai iya yiwa, zai iya ɗaukan abin da Allah ya buɗe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa da rundunansa akan mai taskokin ƙasa, ka khaza'in Kisra wa Qaisar, kamar mai taskoki na Kisra da Kaisar. Ai mun ji maganar Kisra da Kaisar ko? Mun san Kisra? Ba mun san Kisra ba? Ba mun ji an aika wani sahabi, an aika shi zuwa ga Kisra ba?
Shine mai wutan nan ko?
Eh?
Shine mai wutan nan ko?
Kisra shine sarkin Farisa.
Eh.
Domin aka ce Kisra wa Kaisar, kaman ka ce mulki ne na Farisa da Rum.
Hiraqal.
Na'am, da su Hirkal. Kaga shi Hirkal shine malik man? Maliki na Rum.
Rum.
Shine azimin Rum. To ana ganin cewa buɗin da Allah ya yi akan waɗannan aka sami fatuhu a gare su, to shine ma'ana mafatihul art da yake magana. In ji Imam Bagawi zai iya ɗaukan wannan shine. Wa yahtamilu an yakuna al-muradu minhu mu'adin al-ard, zai yi wakila yana nufin cewa ma'adanai na ƙasa, allati fiha adh-dhahab wal fidda, wanda a cikin su me akwai zinariya da azurfa, wa anwa'i madha al-filizi, al-filizi, wana da sauran wasu abubuwa ne na ma'adanan ƙasa kenan. Ban san wannan kalman ba. Mun fahimta? To wannan shine a taƙaice. Wani hadisi na Abu Hurairah yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mithli wa mithlu anbiya'i min qabli, ya ce kwatankwaci na ko misali na da misali annabawan suke kafin ni, kamathali rajulin abna, kamathali rajulin ibtana buyutan, kamar wani mutum ne wanda ya gina gidaje, fa ahsanaha, sai kyautata wannan ginin, wa ajmalaha, kuma ya kyautata ta, ma'ana ta kyau, wa akmalaha, ya kammala ta, illa mawdi'in labinatin, sai kawai wurin sa labina ɗaya, shine bulo guda ɗaya kawai. Ya gama ginin lafiya lau, amma ga wani wuri nan inda ya kamata a sa bulo ba sa ba. Mun fahimta?
Sun washe.
Ila mawdi'i labinatin min zawayatin min zawayaha, ma'ana daga wani balli daga cikin mangalanta. Faja'ala nasu yatufun, sai mutane suka dinga mai zagayen wannan ginin. Yu'jibunahu, yu'jibuhum albina'u albunyan, wannan gini na burge su. Fa yaqulu, suna cewa ala wudi'at hahuna labinatu, suna cewa me zai sa ba za a sa bulo a nan ba? Ma'ana kowa da ya zo gani ka ginin na yayi kyau, amma me zai sa ba za a sa bulo a nan ba? Ka fahimta? To tunda ko mutum ya zo ya ga ba sa bulo nan ba zai magana, to ya nuna kenan lallai ginin bai gama kyau ba. Domin da ya gama kyau mutum ba zai magana kan bulo ɗaya ba, ko ba ka ba? Bai kammala ba. Ya ce fatamma bina'uhu, sai ya zamo ginin ya cika. Faƙala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa ana labina, ni ne wannan bulo ɗin wanda zai ƙara saken mai ginin. Kenan gaba ɗaya ado na musulunci gaba ɗaya ya tattare ne kenan da me da ƙarshen aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kira sallah ko?
Za a bari kawai an gama ta gaba lokacin ya wuce.
Ok, ana gama sai ta riga mago, to shikenan.
Lokaci ya wuce.
Bar mu ƙara koda hadisi ɗaya. Nan ga magana shi da kan Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Nan ma maganarsa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan kuma hadisin kwatankwaci wani makaranta ne. Sai hadisi na gaba, hadisin Jabir bin Abdullahi yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allaha ba'athani bi tamami mahasinil akhlaq. Allah ya aiko ni da cika mafi kyawun halaye wa kamali mahasinil af'al, da kuma cika mafi kyawun ayyuka. Mun fahimta? Mafi kyawun halaye da mafi kyawun ayyuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da cikon su gaba ɗaya. Daga cikin falalansa, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana awwaluhum khurujan, ni ne wanda zai fara fita daga ƙasa a cikin mutane gaba ɗaya. Wa ana qa'iduhum, kuma ni ne jagoran su idza wafadu, lokacin da aka nemi mutane su tafi. Wa ana khatibuhum, kuma ni ne mai maganan su idza ansatu, lokacin da aka ce su yi shiru, ma'ana lokacin mutane suka yi shiru ba wanda ke magana. Wa ana mustashfi'uhum, kuma ni ne zan nemi ceton su idza husibu, lokacin da ake nema a masa hisabi. Wa ana mubashiruhum idza ayisu, ni ne zan masu bishara lokacin suka yanki tsammani. Idza ayisul karama, lokacin suka yanki tsammani daga karama, ma'ana karamcin Allah. Wa mafatihu yawma idhin biyadi, ya ce mabudai na wannan yinin suna hannuna, domin shine zai buɗe me makofan me hisabi ko domin Allah ya fushi bai magana ba, baya magana, mutane sun ga Allah ya fushi suna cikin bala'i, za me shi zai zo ya ce me ya Allah kai me ummati, zai sujada, Allah ya ce daga sal tu'ta washfa fil jami'i tushaffa'i ko kaga ya buɗe me ya buɗe ƙofar Allah ya yi magana da al'umma ya ba su dama a je a hisabi ko kuma shine ke da ƙofar me ƙetarawa siradi, ya ce shine da al'umma za su fara ƙetara siradi, sannan shine ke me zai je fara buɗe dama shiga aljanna ko shine da kwankwasa a ce wane ne, ya ce Annabi Muhammad ne, ce to kai da aka ce idan ka zo a buɗe, Allah sai a buɗe sannan kowa shiga. Kaga mafatihu yawma idin biyadihi kenan ko sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce waliwa'ul hamdi, kuma ni ke da tuta ta godiya, shine wa ba'athu muqama Muhammad alladhi wa'ata ko yawma idin na wannan yini biyadi a hannu shi ma yake. Wa ana akramu waladi Adam ala rabbi, kuma ni ne mafi karamcin yan adam gaba ɗaya ga uban ga mahalicina. Ya tsofu alayya alfu khadimi, ya ce mutum 1000 za su dinga kai da komo a kaina wajen mai masu hidima. Ka annahum bidun maknun, kai ka ce su kaman bidun maknun, ma'ana kaman wani kayan karas ne wanda aka taskace, aw lu'lu'un manshur, Ko kuma kama lu'lu'i wanda aka tace shi, wanda aka tace, haka za su dinga suna zagaya manzon sallallahu alaihi hidima aljanna sallallahu alaihi wasallam. Shine mafi karamci. Allah ya ce laqad karramna bani adama ko to akramuhum man nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani hadisin yawa shi nake su da ban kawo shi, ga shine dama ana sarrafe da shi. Hadisin Abu Hurairah ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamah, ni ne shugaban yan adam gaba ɗaya ran tashar kiyama, wa awwalu man yunshaqqu anhu al-qabr, kuma ni ne farkon wanda ƙasa ta buɗe daga gare shi, wa awwalu shafi'in, kuma ni ne farko wanda zai fara neman ayi ceto, wa awwalu mushaffi, kuma ni ne farkon wanda zai yi ceto. Hadisin sahihun. Ina ga sai mu tsaya nan insha Allah. Falalolinsa kamar ne ce za mu karanta abin da ya sawwaka ne saboda suna ɗimbin yawa. Mun fahimta? Wannan shine khatima akan wannan karatu mai albarka. Sai wata rana in Allah ya kai mu, mu zo mu ci gaba da littafin Al-Awasim min Al-Qawasim na Ibn al-Arabi rahimahullahu ta'ala da izinin Allah. Allah ya ba mu ikon abana muka faɗi cikin wannan karatu. Allah ya tabbatar da shi wanda yake daidai, wanda kuma ba yake ba daidai ba Allah ya ba mu ikon gyarawa, kuma ya ba mu ikon kaucewa daga kuskure. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.